Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askolaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta miƙe ta haɗa kafaɗanta da na Ramlat. Ramlat, mu je ɗaki, nan akwai 'yan saka ido, in ji Anti Ummi kenan. Hajiya Nafisa ta bi su da ido tana girgiza kai, tana jin daɗin yadda Ummi ta saki jikinta, ta soma rage wa kanta damuwa. Ta san da taimakon Ramlat ne hakan ke faruwa. Domin ko kuka yanzu ta ga Ummi tana yi, sai ta ga ita ma tana sharar ƙwalla, domin tana tuna tsananin kewar mijinta da na ɗanta ke sa ta, ita kuma sai kewar innarta ce ke dawo mata sabuwa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Rabuwa da masoyi akwai ciwo. Da Anti Ummi ta ga tana kuka sai ta daina nata kukan. Tana ciki da mamakin Ramlat a koda yaushe, fuskar ta a ɗaure take, ba ta fiye murmushi ba bare dariya, amma tana da tausayi da rauni, duk ƙanƙantar abu sa ta kuka yake yi, musamman a kanta. Amma ta rasa dalilin da ta ga Ramlat na sharan hawaye sai ta ji nata hawayen sun tsaya. Ramlat ba ta iya doguwar hira da kowa a gidan ba, amma Anti Ummi ba ta gajiya da ba ta labari irin na shakuwar da ta yi da mijinta da ɗanta, da irin ɗanyen kishin mijinta da take yi. Laurajinta kawai take yi, tana nanata abu ɗaya. Ita a ganinta tunanin idan har kana son mutum ya zamo dole ka so abin da yake so, ka kuma kaucewa abin da zai ɓata masa rai. Cikin dare ta haɗa wa Anti Ummi shayi tana sha, ta shiga ta yi alula, ta gabatar da sallolin nafilar da ta saba yi, tana addu'a. Anti Ummi ta ce mata a sa mu cikin addu'ar. Ramla tana shafawa ta ce, ina yi miki Anti Ummi, amma da za ki daure yanzu tunda muna samun damar tashi, ki tashi ki yi sallolin nafila, ki roƙi Allah buƙatunki. Cikin irin wannan lokacin Allah yana karɓar buƙatu. Mala'iku suna saukowa daga sama suna cewa waye mai buƙata, Ubangiji ya amsa masa. Kin ga kuwa ai barci bai kama mu ba. Ta miƙe ta ce gaskiya ne Ramlat. Ummi ta yi addu'o'i irin wanda ta jima ba ta yi ba. Ta samu ƙarfin gwiwan yi sosai, duk wata kasala sai ta ji ta ɗauke a tare da ita, har sai da ta ji ƙafafuwanta sun soma nauyi saboda tsayuwa. Sannan ta yi sallama ta cire hijabinta. Za ta kwanta ta ga Ramlat na kakkaɓe mata wajen kwanciyarta. Wannan sabon Laure ne, duk lokacin da za ta kwanta sai ta sake kakkaɓe mata wajen kwanciyarta. Ummi ta ce, har yanzu baki yi bacci ba Lamra? Ramla ta yi murmushi, ina jiran ki ki idar ne kar tsoro ya kama ki. Ai na samu ƙarfin gwiwa Ramlat, ko kaɗan ban ji tsoro ba, duk tsoron nan nawa ina so masalla sai na manta da komai, sai kuka kawai nake kaiwa wurin Ubangiji. Amma ina mamakin ilimin da kika samu na addu'o'i, malamanku kamar ba na ƙauye ba. Laure ta sauke ajiyar zuciya, ba daga malamanmu na ƙauye ba ne. Inna ta ce take faɗa min, tana kuma koyar da ni a aikace, takan ce Aiki da ilimi ya fi yawan shi babu aiki da shi. Wannan gaskiya ne Ramlat, innarki na da tarin ilimi da aiki da shi. Domin sani daban, aiki da shi shi kuma daban. Ilimi da babu aiki da shi rashinsa ya fi amfani. Allah ya sa mu dace, amin. Laure ta bacci ta bar Anti Ummi da tunanin tarin ilimin addini da na boko da take da shi, amma lokuta da dama sai an tunasar da ita akan wata wautar da take tafkawa, musamman abban Al'amin yana yawan cewa idan kika yi abu sai na ga kamar wata marar ilimi. Idan ya faɗa hakan tana jin kamar cin fuska ne kawai dan ya danne nashi laifin ya cutar da ita. Washe gari Hajiya Nafisa ta fita barkar 'yar ƙawarta, su Abba ƙarami na makaranta, daga ita sai anti. Suna kallon wani fim suka ji sallamar wani yaro. Ramla ce ta samu damar amsawa. Ummi kam waiwaye take ta faman yi, yaron da gudu ya shigo ya rungume Ummi, ko bata san shi ba ta gane Al'amin ne, yanda Ummi take ta murna tana ɗaga shi zuwa ƙafafuwanta. Yaron na yi mata surutu, ita kanta Laure murmushi take yi yadda ta ga Ummi tana ta faman murmushi ita ma. Ganin Ummi ta yi shiru ya sa ta amsa da sauri, tana mamakin yadda yaron ya ɗauki hankalin Ummi har ta kasa jin sallama bayan ta fita kusa da ƙofa. Mai sallamar ya shigo yana sanye da farar shadda wadda har ɗaukan ido take yi. Ƙamshinsa da kwarjininsa sun cika ɗakin, wadda ya sa Laure miƙewa tsaye tana shirin gaida shi duk da bata san shi ko wane ne ba. Ummi kuwa ko ɗaga kai ba ta yi ta kalle shi ba, tana ƙoƙarin fita ta ji yana cewa, "Kaga mominka shine ka manta da ni ko?" Wannan ya tabbatar mata da zargin shine abban Al'amin. Kicin ta koma don ta san nan ne ba a rasa aikin yi. Ai kuwa tana shiga ta tarar da wasu tukwane guda biyu da sauran ruwa a ƙasa da ba a saka a firij ba. Tana cikin saka ruwan a cikin firij, Ummi ta shigo a hanzarce ta ce mata, "Yauwa Ramlat, ashe kina nan, abban Al'amin ne bai karya ba, don Allah dafa masa wani abu mai sauƙi kin ji?" Ta faɗa bayan ta ɗauki filas ɗin ruwan zafi da kofuna ta fita. Ramlat ta ɗan biyo ta da niyyar yi mata magana, amma ta shige ta juya baya ta koma kicin tana ƙarewa kayan girki kallo. Ta yarfe hannu ta ce, "Me ma zan yi ne? Ban da abin Anti Ummi, ai sai ta faɗa min abin da zan yi, don ita san abin da mijinta yake so." Ta ɗan yi nazari can ta janyo plantain ta yi saurin yankawa, ta sa ɗan gishiri kaɗan ta juya, sannan ta ɗora mai yayi zafi ta zuba da sauri, ta fasa ƙwai, ta yanka albasa, ta zuba magi, sannan ta zuba waken gwangwani ban da ruwan. Tana tsame plantain ɗin ta rage mai ta zuba ƙwan ta soma juyawa. Ya warwatse a hankali yana soyuwa, sannan ta kwashe ta zuba a gefen plantain ɗin da ta soya. Ta ƙara gasa ragowar biredin da suke da shi a toaster ta rufe. Tana jin sallamar Anti Ummi ta karɓa, ita kuma ta koma tana ƙarasa aikinta. Al'amin ya shigo yana ta yi mata surutai, ita dai murmushi kawai take yi masa, saboda yawancin abubuwan da yake tambaya bata ma san su ba, saboda Hausarsa rabi da rabi ce, sauran duk Turanci ne. Ba ita ta koma falo ba sai da ta ji muryar Ummi ta shigo tana cewa abban Al'amin ya tafi. Yaron ya duro daga kan firizan da ya hau, Ramlat tana ta fama da shi, in ta sauke shi sai ya sake hawa, ya ce ta sake sauko da shi. Dukkaninsu suka yi salati da ƙoƙarin tare shi. Tsaf ya duro ba tare da ya faɗi ba, ya fita da gudu yana cewa, "Daddy, daddy na, kada ka tafi ka bar ni." Ya fita da gudu daga gidan. Ummi ta dubi Ramla ta ce, "Kamo shi Ramla, ya riga fa ya jima da tafiya." Da sauri ta bi shi. Sun dawo da shi yana kuka. Ummi ta karɓe shi, "Ka yi haƙuri kaji, zai dawo mu tafi. Mota mai girma ya tafi ya ɗauko mana wanda za ta tafi da mu har da kayana. Ko ba ka so mu tafi tare ne? To ka yi shiru kaji ko?" Ganin yaƙi yin shirin yasa ta saka shi a baya tana rarrashinsa. Hajiya Nafisa ta shigo, Ramlat da sauri ta karɓi jakarta da ledar da ke hannunta. "Sannu da zuwa Umma." "Yauwa Ramlatu, yau kuma Wannan ɗan rigimar ne aka kawo mana, tare da babansa suka zo. Lalle yau akwai shagwaba. Ta ja kumatinsa, da ƙyar aka shawo kan Ummi ta amsa za ta koma, domin cewa ta yi ba za ta koma ba sai ta haihu saboda ayyukan da take yi. Gashi kuma shi ba mazauni ba ne, sai da aka yi mata alkawarin tafiya da Ramlat har sai ta haihu mata ya 40. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ita kuma Laure yaƙe kawai take yi, domin a iya wannan lokacin ta gaƙu Ummi ta koma gidanta ko ta huta da sa ayyukan ta marasa dalili. Laure tana ganin in har tana wajen Ummi ba barinta za ta yi ta huta da hidimarta ba. Abubuwanta kaɗai kan hana ta sukuni, sai dai babu yadda ta iya ta musanta zuwa, amma cikin zuciyarta sam bata taɓa jin tana son binta ba har tsawon irin waɗannan watannin. Anti Ummi ta ɗauki kwalliya cikin doguwar riga, ga ƙamshi tana tashi tamkar amarya, tana zaune a gaban motar da yake tuƙawa wadda waƙar Umar ɗan Sharif ne ke tashi a hankali. Laure da ke zaune a baya rungume da Al'amin bata jiyo hirar da suke yi ba, sai wani irin faɗuwar gaba take ji na ƙara tsananta a ƙirjinta wanda bata san dalilin yin haka ba. A'uzu billahi, haka take ta faman nanatawa take sake ƙanƙame Al'amin a ƙirjinta. Jerin gidajen da ke layin kusan dukkaninsu iri ɗaya ne, haka tsarin gine-ginen wurin suke. Sun tsaya a ƙofar nasu gidan, wani saurayi ya fito ya buɗe yana yi musu sannu da zuwa. Ramlat dole ƙauyancinta ya bayyana saboda kallon alatin gidan da ya zarce na inda take. Ɗakuna biyu ne, ƙaton falo wanda ɗaya na mai gidan ne da yake wajen dining table, wato wurin cin abinci, ɗayan kuma na Ummi ne wanda suka sauka a ciki. Bata ɗauki lokaci ba barci mai nauyi ya ɗauke ta wanda sai da aka yi kiran sallah. Yanda Ummi ke nanata mata ta yi sammako ta tashi yasa bata ma iya komawa ba duk da irin baccin da yake idanuwanta. Bata sake ganin Ummi ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Ta gama wa Al'amin wanka wanda tun tana goge-goge yake binta yana cewa shi ta yi masa wanka. Ummi ta shiga banɗaki da sauri ta fito ta dubi Laure. Garin yaya kika ɓata banɗakin nan haka, komai yana zaune a waje daban-daban, maza ki gyara, ba zan iya shiga a haka ba. Bata san lokacin da hawaye suka soma sauka a kumatunta ba, haka ta dinga ɓoye su ta shiga ta soma gyarawa. Tana tunanin yadda za ta daure zuciyarta ta rayu da Ummi har zuwa kwanakin da aka ɗibar mata, ba tare da zuciyarta ta tuƙe jikinta bai samu rauni ba. Domin sun bata abin da ta kasa samu daga dukkanin dangin uwa har da uba da ke raye, ba su samu muhallin da za su ajiye ta ta samu kula ba. Ummi na kwance a kan gadonta tana amsa wayar ƙawarta. Al'amin na gefenta, duk kayan akwatinsa da suke goge ya janyo su ya warware yana neman kayan da zai saka. Ita kuwa bata ma san yana yi ba har sai da Ramlat ta ce, "Anti na gama." Sannan take yi mata nuni da hannu alamun ta gyara kayan Al'amin. Cikin sanyin jiki ta soma saka masa kayansa, sannan ta gyara kayan. Abin da take tsammani shi ne ya faru, domin ya zamo ba ta da lokacin kanta, ko da yaushe cikin aiki take, duk da samun abinci mai kyau, wajen kwana, sutura mai kyau, bai hana Ramlat yin rama da shiga damuwa ba. Lokuta da dama takan yi kukan gajiya da rashin 'yancin da take da shi. Yau ma wankin Al'amin take yi. A tsakar gida aka dinga ƙwanƙwasa ƙofa kamar da tsinin makulli, sam bata ji ba, zuciyarta ta lula cikin tunanin yadda take ji kamar rana ba ta gudu. Ta gaƙu Anti Ummi ta haihu ta bar gidan. Muryar Ummi ta ji tana cewa, "Don wulaƙanci kina ji ana buga ƙofa kika yi wa mutane shiru ko ni kike so na zo na buɗe musu ne?" Ta tsame hannuwanta daga ruwan ta fita tana buɗewa suka haɗa ido ƙir. Ragowar ƙwallon da ke cikin idonta suka zubo. Wani irin bugu zuciyarta ta ji tana yi yayin da ya kasa ɗauke idanunsa daga inda take. Idanuwansa sun kane ne nata idanuwan, kallon da ya sa ta kasa furta kowace kalma sai faɗuwar gaban Da ya haɗu da kwarjininsa ya haddasa mata ƙwallar da ke cikin idonta suka ƙara tsinkewa. Hannunsa ya so mu juya mata alamun tambaya da ida ta mayar masa tana haɗe fuska, ya nuna mata idanuwanta. Ta shafe ƙwallar da ta soma zubowa bata sani ba. Ji ta yi ba za ta iya ci gaba da tsayuwa a gaban mutumin da bata sani ba, har asirin da ke zuciyarta ya gama fallasuwa. Da sauri ta rufe ƙofar, sannan ta ji muryarsa yana cewa, ina son a kira min Yusuf ne. Bayan ta jingina a jikin ƙofar tana share hawaye wanda wani ke bin wani. Me ya same ta? Me kuma ya sa ta kuka? Tambayoyin da yake nanatawa kenan a cikin ransa, a zahiri kuma tsayawa ya yi waje ɗaya tamkar mai neman amsan a wajenta. Cikin idanuwansa kuwa fararen idanuwanta masu jiƙe da ruwan hawaye kaɗai yake gani a lokacin. Turo ƙofar da aka yi ce ta sa shi juyawa da sauri. Yusuf ne hannunsa ɗauke da leda wanda ke da tambarin wani babban shago a garin. Ya shigo da sauri suka miƙa wa juna hannu suna gaisawa. Yanzu na shigo ina neman ka, na ji ka shiru, ni kuma na gaji da zama. Ayya, ban jima da fita ba, Bros ne ya aike ni. Ka san yau yake shirin barin gari. Haka ne fa, yau Lahadi, amma sai da yamma ko? Eh, gaskiya ka san ya fi son tafiyan yamma. Bari na shigar musu da wannan, ka shigo ciki mana. Ya buɗe ƙofar sitirim ɗin gidan da yake nan Yusuf ɗin yake. Ka shiga ka fito kawai mu je, so nake ka raka na aski yanzu. Abotar Yusuf da Imam ta yi ƙarfi ne tun da Imam ya gane da yawa ra'ayoyinsu sun zama guda ɗaya. Yusuf mai yawan neman ilimin addini ne, yana kuma gujewa ruɗin zamani. Shi yasa kusan yanzu kullum suna tare, idan baya gidansa to shi yana nasa gidan. Da daddare tare suke zuwa har Goron Dutse wajen Malam Nasi da Abubakar ɗaukan karatu a motar Imam. Akan hanyar dawowarsu ne Imam ya faki a wani wurin cin abinci ya ce da Yusuf, me zan taho maka da shi ne? Yusuf ya ce, ka bar shi kawai, ka san Anti Ummi ta dawo, muna da abinci a gida. To shi kenan, amma aiko shawarma ma bari mu karɓa ko? Yusuf ya ce, babu matsala, ina jiran ka. Ba jimawa sai ya dawo suka wuce. Tunda suka bar gidan yake sanyo wa Yusuf maganar yarinyar da ya gani, ya kasa mantawa da hawayen da ya gani a idanuwanta, yanayin damuwanta, abin ya kasa fita a cikin ransa. Duk bayan mintuna sai ya tuna yana son ya zama mai maganin matsalarta. Yana yawan lissafa matsalar da za ta sa yarinya kamar ta damuwa har ta zubar da hawaye. Yana karya kwanar da za ta shigar da su unguwar. Ya dubi Yusuf. Ɗazun na ga wata yarinya a gidanku, ‘yar uwarku ce ko kuma ‘yar uwar antunku ce? Yusuf ya ce, kana nufin Ramlat? ‘Yar uwan anti ce, amma ba na jin dangantakan nasu mai ƙarfi ne. Akwai wani abu ne? A'a, ba wani abu ba ne, kawai dai ɗazun na ganta ne, na kuma kula da yanayin da take ciki, shine nake so in san irin damuwar da take ciki, ko zan iya taimaka mata. Yusuf bai yi mamakin kalaman Imam ba, saboda abin da ya lura da shi cikin halayensa ne rashin ganin mutum cikin damuwa, musamman damuwar ta shafi kuɗi ko rashin lafiya, yana da kyauta da yawan sadaka. Yusuf ya ce, ai sai da ka faɗa ni ma na kula da hakan. Tana da ƙoƙarin aiki sosai cikin gidan nan, amma ba ta fiye walwala ba. In zan iya tunawa sai na ce ban taɓa ganin murmushinta ba ko dariya a kan fuskanta. Kai, magana ma ban fiye ji tana yi ba, idan ba sako ta aka yi a ciki ba. Imam ya fakin motar sha inda yake ijiye ta, ni kuma ɗazun na ga hawaye a kan fuskarta da yanayin ɓacin rai. Yusuf ya ce, amma ina ga baya wuce damuwa akan irin ayyukan da take yi, don na fuskanci kamar ba ta da lokacin kanta, kuma hakan zai iya sa ta cikin damuwa. Imam ya murmushi, ni kuma gani na yi kamar ba iya wannan ba ne kaɗai. Lallai tana da wani abu da ke ci mata rai wanda ta bar wa zuciyarta ita kaɗai, shine yake hana fuskar ta walwala. Yusuf ya ce, eh, zai kuma iya kasancewa, ka san wasu mutanen akwai zurfin ciki, ba dai ka ji damuwarsu ba sai dai ka fahimta a hakan.
Har ya buɗe mota zai fita, Yusuf ya ce masa, "Amma ya aka yi ka fahimce ta lokaci guda haka?" "Ni ma ba zan iya cewa ba, amma na gani ƙarara ne akan fuskarta, kuma ina so in taimaka mata." "To, Allah ya bada sa'a," ya faɗa suka fito gaba ɗayansu. Tafiyan abban Al'amin ya zame mata tamkar wani sabon babi ne na shiga damuwa. Saboda sai bayan bayan nan ne ta gane ashe da rangonta mata take yi, saboda shi faɗa da zagin cin mutunci bata tsira da shi ba. Da yawan aike babu dare ba rana, tuni ta kori almajiranta saboda masifar ta da faɗanta. Ramlat ke zuwa cefane, ita ke zuwa musu cefane da rana, ta yo masu sayayyar abin da za su buƙata da daddare. Misalin ƙarfe 9:30 na dare, Lamrat na goge wa Al'amin kayansa. Anti na kwance ta ɗaga waya, NEPA suka ɗauke wuta. Anti Ummi ta wurgo mata ₦500. "Ɗauki galan ki siyo mana mai, ba na son na 'yan bakin hanya. Ki tsallaka titi gidan mai ki siyo mana mai kyau." Gabanta ne ta ji ya yi wani irin faɗuwa daidai lokacin da take kallon agogo yadda dare ya yi. Gashi har akwai waɗansu samari da suke kai dare duk sanda ta zo wucewa sai sun yi mata ɗan kira. Wani lokaci kuma har bin bayanta suke yi. Ga yanayin unguwar shiru babu motsin mutane. Ta fito cike da zulumi da fargaba, haka ta tsallaka titi da galan a hannunta. Yana daga cikin motarsa an gama zuba masa mai ya soma tafiya kenan ya hango ta riƙe da galan. Yanayinta kawai ya nuna a firgice take, ya sake yin ƙasa da gilashin motarsa. Tabbas ita ce, babu ko tantama. Yana tsaye yana kallonta har aka gama zuba mata. Abin da ya kula ba shi kaɗai ke kallonta ba, masu mota da dama idanuwansu suna kanta. Hasken fitilun gidan man sun haske ta gaba ɗaya, da alama tsayuwar wajen ita ma ta dame ta domin idanuwanta gaba ɗaya a ƙasa suke. Har ta zo daidai inda yake ya ɗan leƙo da kanshi. "Ki shigo mu tafi gida ko?" Kallo ɗaya ce masa ta gane shi, amma sai dai ta ɗauke kanta, ya so mu binta a hankali. "Ke Ramlat kike ko wace ce ma? Ki shigo mu tafi na ce miki ko?" Ta ɗago cikin rawar murya. "Taya za a yi in shiga motar ka?" Ya sauke wani irin ajiyar zuciya da wani irin raɗaɗi da yake ji ƙirjinsa na basa. "Kin san dai ba zan cutar da ke ba ko? Ni maƙocinku ne Imam. In ma baki gane ni ba, hatsarin da yake tattare da ke a tafiyar ki a nan gurin ya fi wanda kike tunanin za ki haɗu da shi a motata, domin ni ba cutar da ke zan yi ba, taimakon ki kawai zan yi." Tabbas abin da ya faɗa gaskiya ce, ko ba komai idanuwansa kaɗai ba su yi kama da idanuwan waɗanda ta ga suna binta ba. Ga tsallakar titin dama da take jin tsoro. Da kanshi ya buɗe mata gefen motan, ba ta yi musu ba ta shiga. Takaici da baƙin ciki ya hana Imam yin magana, ita kuma ta ƙara samun kwanciyar hankali domin ƙamshin turarensa da ta taɓa ji lokacin da suka fara haɗuwa yana nan tare da shi. Duk da bata iya kallon ƙwayar idonsa ba kamar yadda ta gani da farko. Fuskarsa a haɗe take sosai babu ko ɗigon murmushi a cikinta. Idanuwansa na kan titi, bai ma sake kallonta ba, sai ita ce ke satan kallonsa. Duk da kwarjinin nan nasa yana nan haka kyawun fuskarsa yake bayyana, wanda ke bata ƙwarin gwiwan kallonsa. A wancan lokacin tana jin cancantar ta gane shi sosai tun ranar da ta so maganinsa ba ta sake mantawa da shi ba. Shi ne wanda ya ga sirrinta, ya ga ruwan idonta, ya san kukanta tun da ta shigo garin Kano. Zuciyarsa ta ci gaba da tafarfasa yadda lalacewar zamani ta yi yawa, ta yaya za a bar ƙya mace a cikin wannan lokacin ta fito har gidan mai, ko don ba su suka haife ta ba ya sa suke so yar mata da kima irin na ‘ya mace. In ban da haka, mai ya haɗa mace da shiga gidan mai kuma? Yana cike da mamakin wannan takaicin ya tsaya a ƙofar gidansu ba tare da ta yi masa magana ba, sai da ta buɗe ta fita ta ce masa na gode.
Bai motsa daga wurin ba har sai da ya ga ta shiga gida ta rufe gate ɗinsu, sannan ya shiga nasa gidan. Washe gari da safe Yusuf ya shigo gidansa, kayan barci ne a jikinsa, yana kwance a ƙasa kan sallaya, ya kunna wayarsa, ya sa karatun Alƙur'ani yana sauraron Suratul Yusuf. Kamar shi yake jira ya miƙe zaune ya kashe karatun da yake ji a wayarsa. Ya miƙo masa hannu da sallama. Wai ina ka shiga jiya da daddare ne? Ina gida, ko ka kira ni a waya ne? Misalin ƙarfe 10 fa, kana gida? Ya sake nanata masa tambayar. Yusuf ya yi dariya ya fara amsa masa sallamar tukuna. Ka faɗa min me ke faruwa ne? Ina tunanin na riga na dawo a lokacin. Amma kana gida ka kasa zuwa ka siyo muku mai da aka ɗauke muku wuta. Yarinyar nan fa na gani a gidan mai tsakiyar maza da galan ta je siyan mai. Gaskiya ni ba kowanta ba ne, amma sai na ji abin ya dame ni saboda lalacewar zamani. Ko ba komai muna da ƙanne, muna da iyaye mata, ba za mu so faruwar wani abu marar kyau a kansu ba. Kamar yadda ita ma nata waɗannan makusantan ba za su so hakan ba. Yusuf ya sauke ajiyar zuciya. Wannan gaskiya ne Imam, amma zan iya rantse maka da cewa ban san lokacin da anti ta aike ta ba. Ni fa tun ranar da ta taɓa aike na an kira ni a waya na ce mata ina zuwa, shi kenan bata sake kira na ta aike ni ba. Ni kuma ba sanin lokacin da take yin aiken nake yi ba. Kuma ni duk abin da ba a saka ni a ciki ba, ai daɗin ji gare shi. Amma dai, ai kai mai gidan ya ba wa amanar gidansa ko? Ya ce ba za ka gane ba ne Imam, anti ce fa sai a hankali ba haka iya mata. Takaici ya hana shi ƙara yin magana. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wanda ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur wato Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar